Wallahi mu ɗabi'antu da ɗabi'a irin na irin waɗannan da Allah ya bamu. Baba ba mai kwaɗayi ba ne. Baba ba mai zubar da mutunci ba ne. Baba na da hushi, amma fa banda inda bai kamata ba. Wannan kaga ma ya isa kawai. Baba mai son girman kai ba ne, ba mai son girma ba ne. Ko kai ka juya da shi, baya son girma. Ga kuma girman Allah ya bashi, amma ba ita yake yi ba. In ya ganka kai ka bashi girma, sai ya ɗauki girman shi da naka, sai ya haɗa ya ɗora a kan shi ya baka. To ba za a ce me yasa? Ai wannan duk ɗabi'a an ka dubi halin baba har yau, in yana duba tarihi, ba ɗabi'an da ya rage bai ɗauka ba na Annabi Shu'aibu. Dama ai al-ismu mu'assiratu, haka Larabawa suka ce. Duk wanda kaga an sa mashi suna, in ka bi shi sai kaga yana da wani yanki na rabon wannan mai suna. Kowa da ka gani, ka je ka bi tarihin Annabi Shu'aibu ka gani. Ba shi ya taimaki Annabi Musa ba, ya tsirar da shi har ya bashi mata. To saboda haka ga mu dai nan, yawanci waɗannan yaran duka yawanci ba su san baba ba, sai dai labari kawai ana cin albarkacinsa. To ba kwa samun ku ɗan ji irin wannan ɗan tarihi in ba ni na zo mai ɗan karambani haka ba. Eh, to mu za mu gaya muku gaskiya. Wallahi tallahi, wanda ya zo nan gidan, kaga nan gidan da ka zo, wallahi Kaulaha ne nan gidan. Ko ana rububi za a je Kaulaha, ka ce ba za ne ba. In za a je ziyarar Shehu Ibrahim, shiga raudan baba, Shehu Ibrahim ɗinka kenan. In ka tafi Kaulaha baka bi ta nan ba, wallahi ko ka ji Shehu Ibrahim ba zai karɓe ka ba. Wallahi Shehu Ibrahim ba zai karɓe ka ba. Ga Shehu Ibrahim ɗinka nan, shine halifan Shehu, halifan ka a guri. In duk abin da zai zo maka daga Shehu Ibrahim, in dai kai ɗan zawuyan nan ne, wallahi sai ya bi ta wajen baba. In bai biyo wajen baba ba, wallahi ba za ka samu ba. Ka gama daka ba salatul fatihi ba, to ba zarta yi ku ba, ko zarto za ka yi, wallahi ba zai je maka ba sai ya biyo ta wannan madadin. Wallahi tsallake shehi bai da kyau, wallahi bai da kyau ka tsallake shehinka. Wallahi tallahi bai da kyau. Ga shehinka. Ga shehinka. Ai baba har ya rasu wannan masallacin nashi bai da wannan, bai san kyan wannan masallacin ba haka. Har ya rasu bai san wannan masallacin. Da zai dawo yanzu ta nan waje a ce masallacin ka ne, zai ce a'a. Saboda gudun duniya. Ba wai kuma bai da kuɗin da zai gyara ba ne, a'a, sufancin kenan kawai. Sufancin kenan kawai. Yasa wani daga cikin malaman Wahabiyawa, ana kiran shi Ibnu Qayyim, yake cewa mujalasatu salihina, wai ka zauna da salihan bayi irin su baba, zai gadar maka da abu shida, ya cire maka abu shida. Zama da salihan bayi yana da raba mutum da abu shida, ya kuma sa mashi abu shida. Farko, in kana zauna da salihan bayi, za su cire ka daga kokonto zuwa ga yaƙini. Wallahi ba inda zaka je ba malamin da zai raba ka da kokonto sai wali. Wali shi kadai zai baka yaƙini, ka san Allah ɗaya ne, ba wani abu. Hatta a loman tuwo in ka zo ci, wallahi sai ka je wurin salihin bayi, salihan bayi, sannan zaka gane Allah ɗaya ne. Zama da salihan bayi sukan raba mutum daga rabkana zuwa ga zikiri. Salihan bayi sukan raba mutum gabarin son duniya zuwa ga son lahira. Salihan bayi sukan raba mutum daga ganin kanshi zuwa ga ganin wani. Sukan raba ka da wannan. Duk salihan bayi ba abin da ba sa yi akan haka. Saboda haka yan uwa, layi mu kama abin da Allah ya baka, kwabo ne, shishi ne, neya ne, ka dai hidima bi kadri ma tuhibbuhu tanalu. Amma ba kar ka zo wajen hidiman nan fa ka je ka kawo ₦5 ko ₦10, kuma kana da waya a hannunka, akalla wayar nan ta fi 30,000. Amma an zo an ce ga hidima, kai kuma ka je ka kawo ₦50 ko ₦100, ka ce abin da Allah ya baka kenan. Amma an ka tashi.